Tashar Kundin Shahara.
Yahaya Sharif Aminu, wacce dama ta rage wa mawaƙin da aka yanke hukuncin kisa a Kano? Bayan da babbar kotun shari'ar Musulunci ta yanke wa mawaƙin nan Aminu Yahaya Sharif hukuncin kisa kan laifin aikata saɓo na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane da dama za su so su san menene abu na gaba kan zartar da wannan hukunci. A cewar alƙalin da ya yanke hukuncin, mai shari'a Aliyu Muhammad Kani, mawaƙin yana da kwana 30 don ɗaukaka ƙara. Barista Musa Salihu lauya ne a Abuja, babban birnin ƙasar, ya ce abin da zai faru idan an je kotun ɗaukaka ƙara shine za a yi amfani da dokokin Najeriya ne ba na shari'ar Musulunci ba. Inda yake cewa idan Yahaya ya yanke shawarar ɗaukaka ƙara, to zai samu sauƙi, inda ba za a yi masa hukunci da shari'ar Musulunci ba, sai na dokokin Najeriya, waɗanda za su iya sauya hukuncin da kotun shari'a ta yanke masa. Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun kotunan jihar Kano, ya shaidawa BBC cewa ba zai yiwu a rataye Yahaya a nan kusa ba, saboda har yanzu wani mutum Abdulaziz Inyas da aka yanke masa irin wannan hukuncin yana kulle ba a zartar masa ba. Ba za a zartar masa hukunci a nan kusa ba, saboda mawaƙi na da damar ɗaukaka ƙara, kuma ko da za a zartar ɗin ma dole sai gwamna ya sanya hannu. Shi ma mai magana da yawun gidajen yarin Kano, Musbahu Lawal, abin da ya faɗa kenan akan batun Aminu. Ya ci gaba da cewa ana buƙatar gwamna ya sanya hannu kafin a zartar da hukuncin kisa, kuma gwamnonin ba su fiye sa hannu ba. Don haka masu irin waɗannan laifukan suna tare da mu. A Najeriya dai mafi yawan mutane hukuncin ya yi musu daɗi, yayin da wasu kuma ba su ji daɗin hukuncin ba, kamar yadda suka yi ta bayyanawa a shafukan sada zumunta. Wannan ba abin mamaki ba ne idan aka duba cewa Najeriya cike take da mabiya addinai da ƙabilu daban-daban. Hakan ya bayyana ƙarara a dandalin Twitter. Wanda ya jagoranci zanga-zangar neman a hukunta mawaƙin mai suna Yahaya Aminu Sharif Idris Ibrahim ya shaida BBC cewa mun ji daɗin hukuncin kuma izina ce ga sauran jama'a waɗanda ke son bin hanya irin ta Yahaya. Jihohi 12 ne ke amfani da tsarin shari'ar Musulunci a Najeriya, kuma musulmai kawai ake yi hukunci a kotunanta. Tsarin shari'a na da nasa kotun ɗaukaka ƙarar da ke kula da mugayen laifuka da na saɓani na yau da kullum da suka shafi musulmai. Kuma musulmai na da damar ɗaukaka ƙarar hukuncin da kotun shari'a ta yanke zuwa kotunan tsarin mulkin Najeriya na ɗaukaka ƙara da kotun ƙoli. Alƙalan kotunan shari'a da ake kira alƙalai suna da ilimin addinin Musulunci da na zamani. Manyan malaman Musulunci sun yi ittifaƙi cewa zagin manzon Allah da wulaƙanta shi da ci masa zarafi zunubi ne mai girma ƙwarai da gaske. Sannan wanda ya aikata hakan ya bar Musulunci, wanda ya bar addini kuma hukuncinsa shine kisa. Dr. Ibrahim Disina babban malamin addinin Musulunci ne a Najeriya, ya kuma ce akwai hadisin Imamu Muslim wanda Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya bar addininsa ku kashe shi. Malamin ya ce dukkan malaman Musulunci sun yarda tare da tsayawa akan wannan maganar. Ridda ita ce fita daga Musulunci bayan kasantuwar mutum musulmi. Hakan na faruwa ne ta hanyar aikata abubuwan da shari'a ta ce suna fitar da mutum daga Musulunci, kamar ridda ko zagin Allah ko zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yi wa Allah ƙarya, ko wulaƙanta Alƙur'ani, ko yin sujjada ga wanda ba Allah ba, kamar yadda Dr. Disina ya bayyana. Hukuncin ridda shine kisa, in ji Dr. Disina. Yana mai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya sauya addinin sa ku kashe shi. A cikin hadisin da Imamu Muslim ya rawaito daga Abdullahi bin Mas'ud. Daga cikin abubuwan da ke janyo ridda akwai aibata manzon Allah da wulaƙanta shi da zaginsa, in ji Dr. Disina. Duk wanda ya zagi manzon Allah da gangan ko a cikin wasa ya bar Musulunci. Wannan shine matsayin dukkan malaman Musulunci, har ma ya shiga cikin abin da suke kira ijma'i, wato ittifaqi. Wani malami mai suna Ishaq bin Rahawiya Ya ce duk mutumin da ya zagi Allah ko ya musanta wani abin da Allah ya saukar, to ya fita daga Musulunci, ko da yana ci gaba da amsa sunan Musulmi. Shafin BBC Hausa ne suka shirya wannan labari. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.